Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato akwai abubuwa da yawa wanda mutane suka jahilta dangane da gwamnatin Musulunci ta Iran. Abubuwan da suke zato ko suke gani a labarai akan Iran, sai su dinga magana su ce gwamnatin Shi'a, gwamnatin Khomeini, gwamnatin kaza kaza. To akwai abubuwa, abu muhimmi da ya kamata mutane su gane shi ne, in an ce gwamnati ko a ce an ce al'umman wata ƙasa, mafiya yawan 'yan ƙasan suna yin wani aƙida ne. To hakan ba yana nufin gwamnati ta wannan aƙidan ba ce. Misali, akwai ƙasan da ke yawan su Kiristoci ne, gwamnatin ba yana nufin na Kiristanci ba ne. Da yawa ana samun ƙasa da yawan su Wahabiyawa ne, amma gwamnatin ba ta Wahabiyawa ba ce. Ana samun gwamnati wacce wani al'umma ƙasa 'yan Shi'a ne, kamar misali akwai ƙasan Azerbaijan wanda da yawan mutanen Shi'a ne, to amma gwamnatin ba Shi'anci ba ne. Don haka in an ga al'umma, to ana iya kuma duba hukuma. Sai sa akwai al'ummar musulmai, akwai hukuma musulma. Akwai bambanci tsakanin al'umma musulma da kuma mai hukuma musulma. Sai sa lokacin da Imam Khomeini ya asasa wannan daula, aka sa mata suna mai daula ta Musulunci. Hatta akwai dauloli da aka yi na Musulunci, amma ba a kiransu daular Musulunci. Misali, akwai daular Usmaniya wanda aka yi na Turkiya, akwai daular Usmaniya wanda aka yi na Shehu Usman Dan Fodiyo, akwai dauloli da yawa, daular Banu Abbas, daular Banu Umayya, duka. To amma Imam Khomeini ba a ce wannan hukuma Khomeiniya ba ko kuma daular Khomeiniya, sai aka ce mai Islamiyya, hukumatul Islamiyya Iran. Ba a ce Shi'a ba, aka ce Islamiyya. Da haka al'ummar ƙasa 'yan Shi'a ne, ko a ce mafi yawa 'yan Shi'a ne, amma hakan ba yana nufin wai in za a duba hukunce-hukunce na ka'ida ba za a duba, ba ana duba maslahan musulmai ba, ana duba maslahan musulmai in za a yi hukunci. Sai sa Iran ba kai saka ka zagi wani ramzi na wayansu al'umma ba. Duk wani abu da ya zama ramzi ga wasu al'umma, ba kai saka zaga ba. Misali, kai Ahlus Sunna ne, ba kai saka zagi imaman Shi'a ba ko malaman Shi'a. Kai dan Shi'a ne, ba kai saka zagi malaman Ahlus Sunna ba ko Ahlus Sunna. Kai Kirista ne, ba kai saka zagi musulmai ba. Kai musulmi ne, ba kai saka zagi Kiristanci ba. Wato yanzu an sa ka'ida yanda yake a Musulunci, ba ƙungiyanci bai. Sa akwai wanda ake kiransu da 'yan Shiraziya ko wani abu makamancin haka, wanda ana samun irin wannan saɓani ɗin, wanda suke London za ka suna sukan gwamnatin saboda me? Bata ba su dama su yi waɗansu abubuwan da su suna ganin wannan abin shine aƙida ba. Ita gwamnatin Musulunci, ita kuma na Iran, tana mai ganin duba maslahan Musulunci ne. Da haka a gwamnatin Musulunci akwai wayanda ma a cikin masu wanda suke da wani abu na siyasa, wani mukami ko wani abu, zaka wanda 'yan Shi'a ne, akwai wanda ma ba 'yan Shi'a ba ne, Ahlus Sunna ne. Haka gwamnatin Musulunci gwamnati ne ta ko in ce gwamnati irin gwamnati ne ta Musulunci, wadda kuma tana ƙoƙarin ta ɗabbaka wannan Musulunci ɗin, ba wai tana da ɓangaranci ba ne. Kuma wanda suke Iran akwai Ahlus Sunna. Ka taɓa ganin wani bidiyo na wani Ahlus Sunna yana cewa Iran ana azabta mu Ahlus Sunna? Ko ka taɓa ganin wani Kirista yana cewa ana wahalar da su a Iran? Saboda me? Gwamnati ne wanda aka assasa ta tsari na Musulunci, ba tsari na ƙungiyanci ko mazhabanci ko ɓangaranci ko shashi ba. A gwamnati ne wanda ta tattara duk wani ɓangare na musulmai, wanda ake ƙoƙarin a ga cewa an haɗu gaba ɗaya an taimaki wannan addini na Musulunci, saɓanin wasu dauloli wanda aka yi a baya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahmad Salisu Shamardari.